Uniform na makaranta, saboda da daman mu nan duk mun enjoy uniform, har mun ba da baya baya dinga. Na san da muna Nagarta College ana ba mu uniform, ana ba mu uniform, a ba mu na zuwa Juma'a kuma a ba mu na zuwa class. To me yasa abubuwan suka tsaya? Tunda wasu za a ƙarancin uniform din ne za a ga ba su zuwa makaranta. So akwai buƙatar wannan. Sannan akwai buƙatar matallafa koyarwa, musamman kayan koyon karatu da tafai na karatu da na rubutu. Sannan akwai magana ta feeding program. Kowa ya ga nasarar da aka samu ga feeding program. Wasu ma sun ce wa yaran da sun ci abinci sun tafi gida. A to ai abu biyu ne gari, kayan maganin yunwa kuma kayan maganin rashin karatu, saboda wasu gidansu ba su iya samun abincin nan. To alhamdulillah sun ci makaranta, sun zo makaranta, kuma ko da abun da uku aka yi musu, darussa uku aka yi musu ga wannan ranar, an ƙaru da su. Kuma abin da ake so hankalin su dama ya dawo makaranta har su fara sanin ciwon kansu. Saboda haka ni ban ga laifin sun ci abinci sun koma gida ba, amma wasu na ganin ma laifi ne, yaran da sun ci abinci sai sun koma gida. Amma ya sun zo makaranta, an yi karatu, kuma sun yi taru, sun yi tururuwa saboda abincin da aka bayarwa. Saboda haka yana da cikin muhimman ayyukan da ya kamata a ci gaba da su. Sannan duka levies a cire su duka. Mu as far as we are concerned, duk wani levy, ma'ana duk wani kuɗi da ake ansa na makaranta, a cire su idan zai yi kenan. Kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin jarabawa, kuɗin PTA, kuɗin wane ne, ko wani kuɗi ana ta lissafin su, sai ga uba ya gaji. Yau ya bada 20, gobe ya bada 30, jibi ya bada 50, kuma dai ba a gama ba, an ci gaba da nema. Sai ya cika da Allah ya zama ka gida, gida su biyar ne ma, ko zama ku shikenan an shiga matsala. So wannan yana cikin muhimman abubuwan da ya kamata a duba. Sannan a samar da ingantaccen yanayi na makarantu. Sannan daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci shine a gabatar da wannan bincike kamar da muka yi shi a ƙananan hukumomin guda uku. To a faɗaɗa wannan bincike ya zama duka a jiha. Sannan nan ma Zamfara a wannan ƙananan hukumomi a sake maimaitawa. Alhamdulillah, na san BESDA suna nan suna shirye-shirye na sake zuwa a maimaita ƙididdiga ta zahiri, don waƙa da aka yi abin nan ne projection ne, tsammani ko. To BESDA program na ga suna shirye-shirye ƙwarai da gaske tare da support namu a yi wannan ƙididdigar ta gama gari gaba ɗaya, inda za a gano ainihin yaran da ba su makaranta. Wannan muna ƙara ma gwamnati ƙarfin gwiwa da su ƙaddamar da wannan bincike, zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan kamar yadda ya magana ɗazu, an rage makarantu da suke da nisa da garuruwa. Na san an rage, amma muna ƙara kira gwamnati. Alhamdulillah, ga ɗan madamina yana ji da jami'an shi, garuruwan da adda nisa da makaranta a sauƙa masu makarantun su zama kusa da garuruwan su. Wanda mun san ana ƙoƙari a ƙara. Da ƙarshe, muna so a inganta tsari na an san bayanai, musamman abin da ya shafi bayan da ake gabatar da shekara na ƙididdigar yaran da suke makaranta. A inganta wannan ɓangare, annual school census, da abin da ya shafi kanta ma'aikatan hukumar da kuma ce sashen da kula da tattara bayanai da adana su na ilimi, bayanan ilimi. Sannan a kula da ingancin karatu. Daga ciki shine a samar da ƙwararrun malamai, a horar da su, a kuma kula da ƙara horar da su, training and retraining. Sannan da ƙarshe a yi ƙoƙari a ƙirƙiro da reward system, don an daina shi. Da na san lokacin akwai sanda aka ce duk principal ɗin da makarantar ta yi na ɗaya za a kai shi Makka. Eh, sai ya ga principal na ƙoƙari yana sa yara na zuwa prep, yana sa yara suna zuwa ana extra lesson da wane ne, saboda ni gwamna ya ce duk principal ɗin da ya yi na ɗaya ga waye za a kai shi Makka. So wannan abu duk an bari, ba wani reward system kwata-kwata. Ya dace a shigo da su, zai ƙara ma wannan ɓangare kwarjini. Ina godiya ƙwarai da kuka bani aron kunnuwan ku na ɗaya wannan jawabi. Na gode.